Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 40. Najiba ta sake riƙe ta ta ce, idan bata suma ba ni zan suma, idan har annamimiyar nan bata suma ba ni zan suma. Na ce maki ke ni in ban da baki da hankali, an faɗa miki kowa ma irin ki ne, ni zaki ce ina ba malamai? Ni zaki yi wa iyaka da ƴaƴan ƴaƴana, ƴaƴan yayana? Ni zaki nemi yi wa iyaka da ƴaƴan Aminiya ɗaya jal da na riƙe a raina? Ke yanzu in rasa wa zan burge sai ke, in rasa wa zan burge sai ke. Shigowa ɗakin nan ko ke ma uwarta kika shigo, balle kuma ni da abu ɗaya muke rabawa da ita. Ki ji, ba zan hana ki munafurci ba, don dole a yi sai kin samu abin da zai sa ki jima a gaban Allah. Amma kika kuskura kika kuma shiga sabgata, sai na nuna miki ni mahaukaciya ce. Aikin banza, aikin wofi. Shigowar su Jakadiya da gudu duk suka duka suna faman bata haƙuri, yasa ta cika wuyan antin. Rai ɓace ta nuna Nadiya da hannunta ta ce, ni kika saka kuka ko? Ba laifi, ki ci gaba. Abin da zan tabbatar maki shine ba zan yi zaman munafurci da ke ba, zaman da ba saɓani a rayuwa. Amma wallahi azim na fi wannan munafukar babar take da ke so ta koya miki bin malamai akan abin duniya. Ita fa ba komai take yi wa wannan rawar kafar ba sai ɗan abin da take samu a jikinki. Ta kwantar da hankalinta, in dai wannan ne ai za ta samu ko ba ke a duniya. Aikin banza kawai. Fu ta ja hijabinta har ta yi nisa ta dawo da ƙarfi ta ce, aikin banza kawai, saura a kai ƙarana wajen uwata. Kin dai ga bata da lafiya, wallahi in kika yarda ta sa kika kai ƙarana wajen Ammi ko wajensa, sai na tona komai da komai, in ce magani na asiri ta kawo miki kuma kika amsa. A rikice ta dubi Jakadiya ta ce, ko ku kun ga lokacin da na shaƙe ta? Da sauri Jakadiya ta sadda kai ta ce, a'a, Allah ya ƙara miki lafiya. Najiba ta ce, amma ai kun ga ita neman dukan min cikin da ta yi ko? Kuma kun ga maganin da idanuwanku ko? Na ma Jakadiya ta langabar da kai abin tausayi ta ce, i, a gaban mu aka yi. Najiba ta saki murmushin da bata shirya ba, ta dubi Nadiya ƙasa ƙasa ta ce, mutanen nan munafukai ne, ki san irin zaman da zaki da su. Sai kuma ta kama hanya tana faɗin, Jakadiya, kina cikin 'yan hajin bana a aljihun Sultan. Ai baki ɗaya su Jakadiya sai suka yi waje suna shewa da farin cikin wannan kyauta, dan sun san cewa ta kyautu. Nadiya ta zube tana dafa ƙirji. Anti ta ce, Nadiya, ki tashi mai gaggawar kai ƙarin wannan mara mutuncin. Yau har ni za ta kai hannunta kaina? Kan bala'i. Nadiya ta langabar da kai, ƙirjinta na warewa da wata cunkushewar dai. A hankali ta ce, anti, idan na faɗi haka, in ta faɗi cewar ta gamma da magani, mu za mu shiga uku ba ita ba fa. Anti rai ɓace ta ce, kenan dukan da ta manta sha a banza saboda kar a yarda mun kawo magani zaki kirka ni? To a yardan mana, ita fa da take yi. Anti ba ta yi, tana yin komai banda wannan. Anti ba ta san wannan harkar ba fa, ki yarda. To wai anti, in je a ce an kama ni da magani in ɗaure kaina kenan? Na san ba lallai a man hukuncin komai ba, amma ai na kawo rashin yarda a tsakanina da dangin mijina. Anti, wai kina manta cewa ‘yar uwarsa ce ita? Nadiya ta sake girgiza kai ta yi ɗan murmushi a hankali ta ce, bayan wannan ma ai kina iya kaiwa in dai ƙarar ne ke kaɗai anti. Ke ma ai ‘yar ƙasa ce. Ni kan ba zan je ba, babu ruwana kuma. Anti, ba zan yi asiri ma Najiba ba, kowa ma ba zan yi mawa ba. Tabbas zan koyi zama da yanayin da nake ciki. Ta ɗan sauke ajiyar zuciya ta ce, to wane ne yanayin ma? Ni ba zagi na ake yi ba, ba duka na ake yi ba, ba hana min duk wani launin abin jin daɗi ake yi ba. Asali ma kin ji abin da ta faɗa ko? To haka ne. Sau uku ina takalota in ta nuna hali yake bin bayana bisa huɗubarki. Ni kam zan ringa haƙuri kawai da wasu abubuwan ne in ma na ganin. Bayan ni fa ban cika ganin ba, ke ce ma kike gano man. Ta miƙe tana kaɓe rigarta za ta shige ɗakinta. Anti a rikice ta ce, Nadiya, ni za ki wulaƙanta? Ni fa ƙanwar mamanki ce, a gabanki fa ta shaƙe ni, ki ce babu ruwanki? Nadiya ta yi juyi a tana gama faɗar haka ta shigewar ta ɗakinta, ta nufi gadonta, ta ɗauki wayarta don kiran mahaifiyarta. Kuka anti ta fashe da shi, ta nufi ɗakin da aka sauke su. Ta samu ƙawayenta da suka zo tare za su kwana tare, sai shan kiɗa suke suna kwasar ganima. A haukace ta shiga haɗa kayanta ta ce, ku tashi mu je, ku tashi mu tafi. Yau ba zan iya kwana a gidan nan ba. Yau an min wulaƙancin da ba a taɓa yi min ba. Na yafe wa Najiba Nadiya. An gama da yarinyar nan, shikenan, ku tashi mu je. Sadiya ce ta ce, ban gane mu tafi ba. Kuka me kike yi? Rai ɓace anti ta ce, Sadiya, Idan ke ba za ki tafi ba, ni na tafi, sai ku zauna. Ganin da gaske wacce ta gayyace su za ta tafi ta bar su, suka miƙe gabaki ɗayansu, suka haɗa ya nasu ya nasu, suka bi bayanta. Najiba. A lokacin da ta ƙarasa ɗakin su, tuni ta share hawayenta, sai dai tana shiga ta samu Zara'u na jiranta. Fuska a haɗe Zara'u ta ce, "Zo nan, daga ina kike?" Najiba ta ɗan dubi yanayinta kafin ta ƙarasa ta zauna ɗin tana cewa, "Lafiya dai ko?" Zara'u ta nuna mata call ɗin Sultan, ta ce, "Tun da nake bai taɓa kira na ba sai yau. Lafiya? Daga ina kike yake neman ki? Ya ce kin shigo, na ce masa a'a. Najiba, wani abin kuma yake faruwa ne?" Najiba ta ɗan haɗe fuska ta ce, "Me zai faru kuma? Ni fa babu abin da aka yi." Zara'u ta girgiza kai a natse ta ce, "Saurara ki ji. Zan faɗa maki gaskiya. Kin ga duk abin da za ka yi na fushi ko makamancinsa, idan kai aka bi ka, to ka iya sakewa. Kar ki saki ki saka wa zuciyarki wai son ki da miji yake yi ne zai sa yayi ta ɗaukar wulaƙancin ki. Ki yi wa kanki faɗa, ki gyara halayyarki, ki nuna fushinki. Kin nuna fushinki, ya kuma bi ki, ya baki haƙurin da bamu taɓa tunanin zai baki ba. Idan kuma kika ce za ki ci gaba da wasa da wannan damar, tsaf za ki fice masa a rai." Najiba ta dube ta a raunane ta ce, "To kuma ni me ne masa fi sabilillahi?" Zara'u ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ban ce kin masa wani laifin ba, ban kuma ce ya maki ba. Na ce ne ya kamata a ce kin yi haƙuri haka, kin rungumi mijinki haka. Kar jan zaren ya yi yawa da zai tsinke kuma ki zo ki dame mu. Kar ki manta namiji ne mai rai da lafiya da dukiya da mulki. Idan ke ba kya so, ai kin ga zinariya har yanzu tana biko ko?" Najiba ta dube ta da sauri a sanye ta ce, "Ayya, kamar na maki laifi dai. Ayya anti, me na maki zaki ɗaga min hankali?" Zara'u ta sauke mata harara sannan ta miƙe tana faɗin, "Yi ki fito, mu har haɗa kayayyakin mu, gobe fa za mu juya mu. Ummu ce kaɗai za a bari saboda mijinta bai dawo ba. Ga ma mun haɗa kayayyakin mu can na wajen Hajiya Samira Harun Maraɗi." Najiba ta gyaɗa kai tana kallon ta har ta fice. A hankali ta dubi agogo, ganin lokacin sallah ya gabato sosai, sai kawai ta zauna ta danna wa wayarsa kira. Daidai da kiran farko ya tsinke sannan ta sake tura wani. Ɗagawa ya bai ce mata komai ba saboda ransa a ɓace yake sosai. To ya take so kenan? Ita ta ƙi zuwa inda yake. Nadiya ta zo sai ya kore ta, kuma tunda ta zo ɗin me ya shiga tsakaninsu? Ya sani sarai baya shiga hurumin abin da Allah zai kama shi da shi. Duk da fushi tai, ai ta tafi gidansu ko? A sanye Najiba ta ce, "I'm sorry, Malik Kalbi. I'm so sorry. Kaga ban yi wanka ba fa. Na zo wajenka saboda na ga kamar Ammi za ta ɗaga mana hankali. Shi ya sanya ma na zo don in yi wanka." Shiru ya mata ya ƙi magana. Hakan ya ɗan so ɗaga mata hankali. Ta miƙe a hankali ta ce, "Ga nan zuwa." Idanuwansa da suka rine sosai ya ɗaga ya duba lokaci. Abin da bai fi mintuna 30 a shiga masallacin ba, ba zai bar shi gama sharar fage ba ma, balle har ya yada manufarsa. A hankali ya iya buɗar bakinsa can ciki ya furta, "Biba." Najiba ta dakata tana sauraron sa. Can ciki ya ce, "In same ki a ɗakin ki idan na fito daga masallaci yanzu, please." Najiba ta gyaɗa kai a hankali ta ce, "I miss you. I miss you badly." A hankali ya furta mata, "I love you so much." Daga hakan ta katse kiran ta shiga neman hanyar kuma tserewa ɓangaren ta. Tana tunanin gaskiya ya dace a bar mata da mata da mijinta kam yanzu. To ina dalili, kamar za ta je sata? Israel. Tunda suka koma gida, Israel ta haɗu da tashin hankalin da ya girma tunaninta, domin mahaifinta ya sa aka zo aka tafi da motar da ta makala kaɗai da ta mallaka kaɗai a duniya. Aka je aka siyar, aka kwaso kayan abinci aka kawo aka girke. Sauran kuɗin kuma ya ce zai je ya kama sana'a tunda wacce ke tallafawar ta durƙushe. Tun daga lokacin ita da ta zama mai faɗa aji shawara sai an jira ta yi a gidansu ta dawo raɓe-raɓe saboda abin da ta aikata. Babu mai ganin girmanta a cikin gidansu balle a wajen gidansu. Lokaci ɗaya ta shiga halin kunci da firgici, domin ko barci ta zo yi sai ta shiga tsoron abin da maƙociyarsa ta ce, cewar duk fa wanda ya ringa saka mata ɓarin jini baya barinsa. ‘Ya'yan nan sai yayi barci su zo su zagaye mutum suna neman Allah ya halaka sa. Wannan maganar kawai da ta ji ta yi ta fi ɗaga mata hankali, saboda ya zamo sai mahaifiyarta tana waje take kwanta. Duk irin wayewar ta kuwa ba ta iya lazimtar karatun Alkur'ani, balle ta ɓatar da hankalin wajen neman gafarar Ubangiji. Sai dai duk wanda take tuni da ta aikata mata zubar da cikin, tana nema a ɓoye A ɓoye kuma tana neman afuwa a irin yadda hankalinta ya bata. Bata ida firgicewa ba sai da tsohon mijinta ya zo gaishe da iyayenta da matarsa da ‘yarsa kyakkyawa. Hankalinta ya tashi. Irin yadda ta ga yana cikin hayyacinsa, irin yadda ta ga matarsa na walwala da farin ciki. Duk da rashin tarin dukiyar mijinta, sai ta ji ina ma ita ce a wajenta. Abin da ta raina a da ya dawo yana bata mangari. Sai dai babu halin samu saboda ko matarsa bata ba su damar yin gaisuwar da ta wuce sannu muna lafiya ba. A wannan ranar kwana ta tana kuka saboda mahaifinta ya fatattake ta a lokacin da ta nuna a roƙar mata ya maida ta ɗakinta. Ya mata kata-kata, ya nuna mata shi ba mutumin banza ba ne. Ai ta rasa damata tun farko. A yanzu kam ba za ta shiga ta ɗaga masa hankali da matarsa wacce ta ji ta gani da talaucinsa da ragowar kyan nasa ta auri abinta a haka take zaune da kayanta ba. Ƙarshe dai sai asibiti suka dangana saboda irin yadda ta yanke jiki ta faɗi. Ga ciwo, ga damuwa, ga rashin madafa. Allah ya samu dace. A lokacin da Sultan ya fito daga masallaci, bai iya jiran kowa ba, shigewa ya ɓangaren sa, jiki na masa rawa. Ya buɗe ta baya ya shige ɓangaren Najiba. Abu ɗaya ne ya sani, yau da wahala idan bai fatattaka yarinyar nan mai caza masa ƙwaƙwalwa ba. Tabbas zai fanshe lokaci. Yanayi da hakan ya saka shi ne. Biba ko? Gabaki ɗaya idanuwansa sun gama rufewa, zuciyar gangar jikinsa ita kaɗai suke da muradi a irin wannan lokacin. Mata, mu kama kanmu. Ba ƙarya ba ne da ake cewar duk inda namiji ya fi jawo na daɗi, to wallahi ya fi karkatawa can. Bari ki ji, kina iya zamowa uwar gida ta auren saurayi da budurwa, kuma ki zama top ɗin top a duniyar mai gida. Duk auren da zai yi, ko mata nawa zai auro, ki ga cewar ke ce a gaba, babu boka babu malam. Idan kika riƙe zarenki, kika ci gaba da zama da mijinki da salo irin naki wanda yake unique, to kuwa kin gama ƙwace abinki, sai dai duk wacce za ta shigo ta zama sori. Ki sani, ƙanshi, girki, iya magana, iya kisa, uwa uba bed su ne manyan filin da zaki iya dira ki buga wasanki, ki ja duniyar mijinki. Amarya, albishirinki. Irin yadda kike da advantage na zamowa sabon waje, ki yi iyayenki, ki zo da sabon salo. Bari ki ji, mu iyayen gida mun jima da yarda cewar gwagwarmaya ba za mu daina ta ba sai an ɗana kanmu, ai an danna kanmu a kabari. To ki tashi tsayin daka, ki ba mu salo kala kala. Ki sani mijin kika aura, ki kama abinki da iya zama, da iya magana, da ladabi da biyayya, da iya girki, da iya kwalliya, da haƙuri, da haƙuri, da kuma haƙuri, da addu'a, to kuwa insha Allah za ki zama gwana a cikin gidanki. A sukwane ya ƙarasa inda take tsaye bakin mirror ɗinta, tana ƙoƙarin ɓalla brassiere da take sakawa, domin tun ɗazu tsuma kan take da turaruka da magungunan emergency masu sauƙi wayanda ba za su yi wa abin cikinta illa ba. Sai yanzu ne ta gama ta shiga saka brassiere ta da pant ɗinta. A birkice ya jawo ta yana ƙare mata kallo. A hankali ya zuba idanuwansa a saman jikinta da ya ɗan tasa, wanda kana gani za ka ga yanayinsa ba na tumbi ba ne ba, na mai ciki ne. Wani irin sanyi ya ratsa zuciyarsa mai ƙarfin gaske. A hankali ya janye brassiere nan ya sake ta ƙasa kafin ya duka gabaki ɗayansa ya janyo ta ya ɗora kansa a cikinta. Daga tsayen da take gabaki ɗaya jikinta sai da ya ɗauki rawa saboda irin yadda contact ɗin fuskarsa ke mannuwa da fatar cikinta. A hankali ta furta, "Shahid, bari in saka riga." Kai ya girgiza a hankali ya miƙe ya ɗauke ta gabaki ɗayanta. Ya ƙarasa wajen bed ɗinta da ta yi wa sabuwar shimfiɗa ya shimfiɗe ta. A hankali ya kwantar da ita kafin ya cire babbar rigar da ke saman jallabiyarsa ya saki a nan, haɗi da kama jallabiyar ita ma ya cire ta gabaki ɗayanta ya ajiye. A hankali ya riƙe pant ɗin da ke jikinta, murya can ciki ta ce, "Shahid, kar lokacin Nadiya ya shigo." Janyewa ya cire yana kaiwa hancinsa a hankali ya shaƙi ƙamshin turaren humrar da yake fitarwa. Idanuwansa sun gama rinewa, gabaki ɗaya jikinsa ya gama nunawa. A raunane ta sake buɗe bakinta ta ce, "Kuma fitila a kunne. Wayyo Allah na." Wani irin katsewar maganar ta yi sakamakon dirar ɗumin leɓensa a wajen. A hautsine ta rintse idanuwanta, jikinta na wani irin amsar saƙonsa. Gabaki ɗaya bai ɗauki dogon lokaci ba ta nemi samun lafiya. Hakan ya sanya ya janye ya haye saman gadon Ya ƙarasa kusan fuskarta yana kashe ta da kallon da ya fi kowane kai ta ƙarshen gaba ta muradinsa a gangar jikinta. Haɗe bakinsa ya da nata a hankali ya ringa gyara yanayinta kafin ya far mata lokaci ɗaya yana sake gyara ta saboda yadda take matse jikinta. Tana so lallai sai ta hana yin komi da kuma baje kolin su, saboda kayan kolin da ta ji sun ƙara farashi, sun yi mugun tashi kamar ba waɗanda ta sani ba. Ko don ta jima rabanta da su ne? Lamarin dai kamar ana so a sa mata kukan daren farko. Har sai da ta dantse masa cizo a gefe da gefen hannayensa a birkice ta ce, "Kai, ciki fa gare ni, baby na, wallahi baby na." A hankali ya rinka rage ƙaimin yanayin da ya faru saboda abin da ta faɗa ɗin. A dole da dolen dolen ma ya haɗiye rabin zalamarsa har ma da haɗiye rabin muguntar da ya so gabatar mata. A dole ya tafi a hankali saboda idan har wani abin ya samu abin da ta ambata shine zai fara shiga uku ba kowa ba. Duk yadda yake tunanin zai samu wajen nan ya wuce tunaninsa. Gyara ya haɗu da yaran ciki. A dole ya kwashi ganima har ya nemi tarawa kansa jama'a. Don ma Allah ya sa ɓangaren babu kowa daga ita sai shi. Haka ya gama kwasar ganimarsa kafin ya kwanta gefe yana fitar da huci kamar zakin da ya gudun farauta. Idanuwansa kuwa a limshe gam yana sauraron yadda take idasa fitar masa da abin da ke mararsa kamar za ta ƙara zautar da shi. A hankali ya miƙa hannuwansa zai sake janyo ta, ta ja baya tana dubansa haɗi da rufa masa abin rufa. Ta girgiza kai a hankali ta ce, "Baka jin kiran sallah? Kuma ka san ƙarfe 8 Nadiya ke ɗaukar aiki." Idanuwansa a limshen nan ya ce, "Come on please. Ai kin san sau uku nake kashe arna ko?" Ta ɗan zaro ido ta ce, "Ai ka san ba ma take ranar kowa muna kiyayewa ko?" Ya yi murmushi yana kallon yadda ta miƙe a hankali ta yi ɗan duƙu-duƙu kafin ta idasa miƙewa ta nufi bayi. Durowa ya daga saman bed ɗin ya bi bayanta. A can ɗin ma da ƙyar ta hana shi aikata abin da yake so. Suka tsaftace jikinsu suka ɗauro alwala suka fito. Shi ne ya ja su sallah suka yi suka gama, sannan ta sake tunatar da shi cewar za ta fita duty yanzu. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon fuskarta a hankali. Ya janyo ta jikinsa can ciki ya ce, "I'm very sorry my babe. I'm so sorry Pure Al. Kin san ɗan Adam ajizi ne. But duk abin da kike tunanin na maki dan ɓata maki rai, ban yi da gangan ba. Saɓani ne ya riga da ya shiga tsakani. Ba ni da abin cewa sai dai in baki haƙuri. Please ki manta." Najiba ta limshe idanuwanta tana jin gabaki ɗaya ma komai ya faɗa. Duk abin da ya gama riƙe mata ƙirji ya sake ta. A hankali ta ɗago kanta tana kallon fuskarsa can ƙasa ta furta, "I love you." Idanuwansa ya limshe yana sakin murmushi. Ya duko kansa yana kallon fuskar ta ya ce, "Duk rintsi, please. Kar ki kuma fita daga ɗakinki da sunan fushi har ma ki furta kalmar da kika furta. Kin san da sai na rasa hankalina na lokaci mai tsayi." Ta ɗan zaro ido za ta yi magana aka buga ɗakin da ɗan ƙarfi. A tare suka dubi ƙofar ganin da gaske bugawar ake yi. Ya ce, "Waye ke bugawa? Ko Andiya ce?" Kai Najiba ta girgiza a hankali ta ce, "Ba za ta mun bugawar nan ba, ina zuwa." Har ta miƙe ya riƙo ta ya miƙe yana faɗin, "A'a, ni zan je." Sai kawai suka nufi ƙofar yana gaba tana bayansa. Bude ƙofar ya leƙa kansa wacce ya gani tsaye ta harɗe hannayenta ya saka shi sake dubanta da kyau da ban mamaki ya ce, "To Ammi, ke ce lafiya?" Ammi ta gyaɗa kai ta ce, "Eh lallai zaka ce lafiya. Ina ƴata? Na ce ina yarinya na? Kai wannan yaron kaga ka guje min fitinar da nake guje maka. Idan ka yarda ka taɓa ni da neman fitina zan biye maka. Ka kiyaye ni, na faɗa maka. Shine zaka ɗauke min ƴata ka kawo ta nan gurin ko? Dukan ta zaka yi? Wato dai rashin adalci sak a lamarinka ko? Ba laifi ba ne ba, zan amince ka ci gaba da cutar min yarinya ba. Za ka kauce in ga inda take ko ba za ka kauce ba?" Baki da hanci ya kangame yana duban Ammi da tarin mamaki. Da sauri Najiba ta fito bayan ta waiga ta hango su pants ɗinta komai a watse. Duk da ta san da wahala da matuƙar wahala Ammi ta shigo ɗakin nan domin kowancen shigar da ta yi wancan ɗakin ne. Ba ta tunanin akwai abin da zai sako Ammi ɗakin nan gaskiya, amma sai ta bi ta ƙasan hannuwansa ta fito tana yin ƙiri-ƙiri da idanu kamar an jijjiga ɓera a cikin kwano. Ammi ta riƙo hannuwanta tana duba ta ce, "Da ƙarfi ya kawo ki ko? Mu je, wuce mu je." Ta sake ja ta nuno shi da yarda ta ce, "Kai baka san na dame ka a neman fitina ba? Tabbas da ni kake maganar. A gama taron nan niyyata zan kai ƙararka ne a ba mu takardar mu. Ai ba a aure dole.
Yarinya ta ce zaka saka tana haihuwa ta baka abinka ta samo min ɗan gaske in aura mata. Aikin banza. Ashe ka wani fake a gefe kana cutar min ya har ta gudu ban sani ba. An yi ɗaya ba za a yi biyu ba. Ni ina son abina tunda kai baka so. Ta yi gaba fuhu tana cewa Najiba, biyo ni muje. A neman ki nake ta yi, wayar ki na tsinta a ɗakin ki na ɓangare na. Ke dai ƙarshe aka ce kamar an ga kin biyo corridor ɗin nan. Na gane an biyo da ke ne dai. Ina ke ina mutumin nan? Najiba ta sake duban Sultan a zabure da idanuwan nan nasa masu alaman wallahi sun shiga uku, kafin ta ɗora hannayen nata a saman kanta ta shiga ban Ammi da ɗan sauri. Fitowa ya gaba gabaki ɗayansa shi ma ya bi bayan su suka nufi ɓangaren Ammi. Suna shiga Ammi ta jiyo za ta nuna wa Najiba ɗakinta don ta mata umarni ta shige, ta ga Sultan a bayanta. Uwa uba waɗanda ke falon har da Zinariya wacce ta fito ta zauna don kawai ta sake ganin abin da ake ciki a fadar. Ummi da ke ta faman sallamar baƙi murmushi kawai ta saki. Ta juyar da kanta saboda ita ma a dole a nan za ta kwana yau, sai dai gobe kuma duk su gidajensu, har da Aisha matar Yaya Ɗayyabu. Yaya Ɗayyabun ma ai yana fadar, kawai yana tare da abokinsa ne. Hannun Najiba ya riƙo bayan duk mutanen falon sun sadda dubansu banda Ummi da Ami. Ami ta zaro idanuwanta ta masa alamun ya cika mata ya. Kai ya langabar, Najiba kuwa ta ja numfashi tana dafa ƙirji. Ami ce ɗakin ta fuhu suka mara mata baya su biyan. Sai dai suna shiga ɗakin Ami ta ce, "Au, biyo ta kai nan ɗin ma, to bari ka ji. Zan haɗa ka da ubanka ne. Ka ba mu lafiya ko ana dole ne?" Najiba jiki na rawa ta girgiza kanta tana langabar da kai ta ce, "Ayya Amina, ayya, ai dama fushin na farko sheɗan ne yayi busa, amma yanzu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ami yayana ne fa, lafiyar Allah ma me zane ni ne balle ni na ja. Dan Allah Ami, karki wani biye min, rashin haƙuri ne irin nawa yasa har na aikata haka ko Shahid?" Sultan ya gyaɗa kai da sauri kafin ya ɗan ɗaga ƙafa zai ƙarasa inda Ami take. Amma Ami ta dakatar da shi tana nuna Najiba da yatsa ta ce, "Kina cikin hankalinki kuwa? Amsar da nake so ki bani kenan, na ce kina cikin hayyacinki kuwa?" Tsoro ya ƙara lulluɓe Najiba, a rikice ta girgiza kai. Ami ta girgiza kai ta ce, "Gaske ba kya cikin hayyacinki, in ba wannan ba mutumin da ya wulaƙanta ki zaki tare wa magana? Wuce min ciki na ce kafin in ɓalla maki mari." Najiba ta ɗora hannayen nata a saman kanta a rikice ta ciki tana sakin kuka har da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan za a raba ta da mijinta. Ami ta gyaɗa kai tana duban sa ta ce, Me ka sanya a yi mata da har za ta rinƙa kuka saboda kai?" Kai ya sadda ya yi iyayen sai ya danne tashin hankalinsa a tausashe ya ce, "Ami, fahimtar juna muka yi, ta yafe min, ta ce ta yafe min, dan Allah ki yi haƙuri Ami, ta yafe. Ka je kawai, idan ka rubuto ko sarkin bulala ne ka baya kawo min." Ami ta katse shi tana ɗaure fuska.